Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Shayar Muhammad Gazaoua TV 2 Channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku shi a daidai wannan lokaci. To sai ku kasa kunne ko kuma ku ga dakata ku kalle mu domin kallon kowane bako ne muka tanadar muku a wannan mako. Ku tarbe mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. To masu kallon mu da sauraron mu, zai kaki mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako, zai dan tsokaci kaɗan dangance da matasan mu mazauna a ƙasar Libya. To ya kamata dai tunda kuka yi sun furta kan wata wannan ya mutu ko kuma ƙarshen wannan wata ana buƙatar ka a kama mutum yana da takardarsa kenan. Mutum kai ƙoƙari kai takarda, in ma ka ne tahowa ne to haka kai takardun ka taho, domin kuwa ko ba dan kamu ba, don akwai mutuwa akwai rayuwa, ko kuma kana iya ka shiga cikin mawuyacin hali wanda kai ka tsinci kanka baka san yadda kake ba. Kenan ba za a fahimci kai ko ɗan ina ne ba. Kenan dole ne ka yi wannan takardu kenan don suna tabbatar da cewa wannan ɗan ƙasa kaza ne. Amma kai ka fita wani abu ya zo ya same ka ba takarda, ba wanda ya san kai ɗan ina ne. Kenan ma idan ma kai musulmi ne, idan ma ka mutu ne, sai dai a tulla ka tare da arna, kenan a muku binne ya tare, kenan ba a suturta ka ba a yi maka yadda ake musulmi ba. To da fatan a gyara, yan uwa. Za mu shiga cikin shirin namu. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu gabatar muku da malamin mu namu na wannan mako insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na farko sunana Yusuf Alzarmawi insha Allah.
Masha Allah. To Malam Yusuf, ɗan tsokacin mu ko kuma in ce wanda za mu yi na dangance da matasan mu na ƙasar mu Nijar. Kamar duk wanda ya san ƙasar mu Nijar ya san dai ƙasa ce mai tarin albarka, kuma ƙasa ce wadda adda arzikin dukiya. Amma mai abin takaici shine mu mun fi ko ina, duka matasan mu sun fi kowane matasa fita ƙasashen waje neman dala ko neman na abinci. To menene ke jawo haka, kuma wani tsokaci ne gare ka dangance da wannan?
To gaskiya babban abin da zan ce game da matasanmu da suke fita neman kuɗi kuma da abubuwa daban-daban da muke gani a game da lebura in mun fita da sauransu.
Gaskiya ne.
Duka abin ya tattara ne gaba
Kuma gashi ƙasar wai tamu wai tana arziki ne, mu ba mu ke amfanuwa da su shi wannan arzikin ba, sai dai Turawa ne ke zakuwa, su ne ke kwasa arziki suna taya da shi. Abin da ya kamata a ce mu 'yan ƙasar mu ne za mu moruwa da arzikin ƙasar mu, a'a, ba mu ke moruwa da shi ba, sai Turawa ne ke zakuwa suna kwasarsa.
To babban abin bakin cikin shine na ɗaya dai Nijar da 'yan Nijar, dukiyar Nijar ga baki ɗayanta ta 'yan Nijar ce, asalin 'yan Nijar.
Gaskiya ne.
Kuma a albarkacinsu ma wani zai iya zuwa ya zo ya ci albarkacin 'yan Nijar.
Gaskiya ne.
To amma babban matsala ba mu da shugabanni na kirki. In dai shugaba kai mai kishin ƙasa ne, kana so talaka ya ci gaba, kana so a ce lalle lalle dukiyar ƙasa talaka sun amfana da ita, 'yan ƙasa sun amfana da ita, sun ci ribata, to za a san yadda za a yi a ga an yi maganin ka, an kawar da kai.
Gaskiya ne.
To na ɗaya, Allah ya hore mana ƙarhen uranium. Kusan a Afirka Nijar ta ɗaya ce wadda take da ƙarhen uranium.
Gaskiya ne.
Kaf Afirka.
Sosai.
Sannan a duniya ina ganin kuma a duniya Nijar ta huɗu ce.
Gaskiya ne.
A ƙarfen uranium.
Sosai.
A Afirka mu na ɗaya ne, kuma sannan a duniya Nijar ta huɗu ce.
Huɗu ce sosai wannan.
Na biyu, Allah hore mana zinari.
Gaskiya ne.
Muna da zinari, Allah hore mana kuma zinari mai kyau.
Mai kyau sosai.
Na uku, muna da diamond, shine da Faransa ake ce ma diamant.
Diamond sosai.
Muna da diamond, Allah ba mu, kuma kowa ya san kimar diamond, ya san yaya ake yi da shi, ana haɗa abubuwa da yawa da shi.
Darajarsa. Gaskiya ne.
Shine wanda ake ce ma almas kenan ko?
Sosai.
Sannan ga man fetur, Allah hore mana. Muna da kuma man fetur, kuma a yanzu haka ana aiki da shi a Nijar, kuma ana kaiwa wasu ƙasashe ana saidawa.
Sosai sosai.
Bayan wannan, Allah hore mana charbon. Allah hore mana charbon. Muna da ƙasa mai kyau ta yin siminti, kuma akwai kamfanin siminti wanda ake yi. To amma menene abin da zaka leƙa? Mu fara da kan kamfanin siminti.
To Ban katsi numfashinka ba. To duka wannan abubuwa muna da su a ƙasar mu, kuma sai muka kasance a duniya matasan mu sun fi kowane matasa fita.
To babban abin da ya kawo haka rashin adalci shine kawo haka. Rashin adalcin da ake yi a cikin Nijar shi ya kawo haka.
Gaskiya.
Abin da zan ce na farko, yana da kyau mu kanmu ƙasa, mu kanmu talakawa, yana da kyau a ce mun gyara tsakaninmu da 'yan uwanmu, tsakaninmu da danginmu, tsakaninmu da kowa. In muka gyara tsakaninmu, Gyara tsakaninmu. A dama ya Allah ya ce mu mu gyara tsakaninmu, in muka gyara tsakaninmu, shi ma zai gyara mana can sama.
Gaskiya ne.
To duka da ƙasan da saman tana buƙatar gyara ga baki ɗaya.
Duka ne gaskiya.
Sannan babban abun baƙin cikin wannan dukiya ta Nijar, dukiyar mu ce, ba ta wata ƙasa ba.
Ba ta wata ƙasa ba ce sosai.
Kuma kaf a ƙasashen da Faransa ta rena, babu ƙasa wanda Faransa ta takura ma, ta murɗe ta, ta hana ta motsawa kamar ƙasar mu ta Nijar.
Kamar ni. Sosai, wannan haka yake.
Wanda take bin mu sai Mali.
Gaskiya.
Kuma abu na baya bayan nan, 'yan Mali sun gaji da cin mutunci da Faransa take musu da sauransu. An samu sojoji sun yi juyin mulki. Babban abin takaicin kuma, ƙasashen Afirka su ma sun zo sun hahaɗu. An zo an ce a ai an sa ma Mali takunkumi.
Subhanallah.
An sa Mali takunkumi, yanzu an cire ta daga cikin ƙasashe na ECOWAS.
ECOWAS, eh.
Shi wannan abin takaici ne za mu ce gurin shugabanni.
Sosai.
Sannan akwai ɗaiɗayan, zan ce ɗaiɗayan marasa kishin ƙasa namu na Nijar wanda suke cewa in Faransa ta tattara sojojinta suka bar Mali, 'yan Mali za su shiga matsala, za a samu 'yan ta'adda, yawan hare-hare da kashe-kashen mutane.
Su Turawan su kuma ikon na Faransa, amfani mu suke yi ma a cikin yankin namu na Afirka? Ba abin da suke amfanawa ba. To a ɗauko kayan Nijar ma haka suke so a can zube da na Amerika su nan zube, wani amfani su ne ake tsaro ba su ne ke tsaron mu ba.
Wannan haka yake. Yanzu kaga na ɗaya, Faransa tana da sansanin sojoji a Nijar, Amurka tana da sansanin sojoji a Nijar, Jamus tana da sansanin sojoji a Nijar.
Sosai ma. Sosai.
To ni ban ga ba amfanin wannan sojojin da suke cikin ƙasar mu
Ba su da wani amfani, ni ban ga amfanin su.
Babu wani amfanin su da suke da kai a cikin ƙasar mu a zaune, saboda na ɗaya, wani abin an yi shi a Afghanistan. Afghanistan yaƙi ana ta yin yaƙi aƙalla shekara 20 ko shekara 25.
Ana yin sa sosai.
Kuma wannan sojojin na Faransa da na Amurka suna nan Afghanistan kenan.
Sosai.
Sannan har yanzu kashe mutane ake yi.
Sosai ma.
Ba a daina ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, an zo an yaƙi a Syria, su ma kusan shekara 10, kuma har yanzu ba a daina ba, ana yi.
Ana yi har yanzu. Kuma babba abin mamaki a gare mu ƙasar mu Nijar, ko da an kama mana sunan Tura, ba mu da matsalar komai. Kowa ne san Nijar ya san ta akwai ta kwanciyar hankali, ba wani matsala ce wani ɗan ta'adda ya zo. Kuma duk 'yan ta'addan da ka zo kuwa suna yaƙa 'yan Nijar, 'yan Nijar su ne ke yaƙa su kuma su kore su ko kuma su ci galaba a kansu. To ta me za a ɗauko su Tura a ce kuma a kawo mana cikin Nijar?
Wannan haka yake. Tashin hankalin da muke ciki a yanzu na Nijar, gaskiya a lokacin da Turawan nan su zo ba, ba mu da shi. Amma da Turawan nan suka zo, sojojin nan suka zo suka zauna a wannan ƙasa tamu mai albarka,
Gaskiya ne.
Tashin hankalin da muke ciki na yanzu ya lullumka, ya lullumka sau dubu akan na tashin hankalin da muke ciki a yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda a da muna zaman lahiya, hankalin mu kwance, bakin matsalar Nijar matsalar rebelle ce kawai. Ko matsalar rebelle wannan tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa ne, gwamnati sun daidaita wannan abu, an samu sauƙi. A kullum muka tuna da Baba Tanja, za mu ce to Allah mishi albarka, da shi da zuri'a kishi ma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah musu albarka.
Gaskiya ne.
Ya kawo zaman lahiya a cikin ƙasa, kuma ya nuna talaka, ya nuna Nijar yana so ta ci gaba, talakan Nijar ya ci gaba, talakan Nijar ya amfana da dukiyar ƙasa.
Ko haka ake so, haka ake so kenan. Duk wani mai tasowa ko kuma shugaba ne zai hawa ya yi koyi da shi kuma ya fi abin da ya yi kenan ma.
Yawwa.
Yawwa, eh.
To babban abin bakin cikin shine kullum sai a zo a ce an kashe sojojin Nijar mutum kaza, an kashe 'yan Nijar mutum kaza, sai a sami 'yan tawaye daga cikin Mali su shigo cikin Nijar, ƙauyuka wancan wanda suke kamar wajejen su Tilaberi da sauransu da su Tera da sauransu, sai su shigo su gaji da kakkashe mutane, su yanka mutane, su kwashe muku dukiyoyi, su kona muku gidaje, su tafiya su sama da awa guda, awa 2, awa 3. Amma sai a kasa samu a ce wannan sojojin na Faransa da suke zauwa da niyyar sun zo ne Nijar su zo su taimaka mana, suna da jirage marasa matuƙa wanda za su iya tashi a ɗarma musu bam su je su kai hari ba tare da kowa a ciki ba.
Tare da kowa ciki sosai.
Kuma babu abin da zai gitta a bakin iyaka da Nijar kenan da Mali wanda bisa ganin shi.
Wanda ba su gani sosai ma.
Su me yasa ba a zuwa a ce an kashe sojojin Faransa kin a sansanin su inda suke?
Sai dai Gaskiya ne.
Kullum sai dai a ce sojin Nijar aka kashe, kullum sai dai a ce talakan Nijar shi aka kashe.
Wallahi.
To me yasa wannan abin yake faruwa haka?
Gaskiya.
Su dan me wannan kashe-kashen da ake mana a Afirka, dan me a ƙasashen Turawa ba a yin shi?
Gaskiya ne.
Kuma a ƙasashen Afirka ma inda za ka ga ake kashe-kashe nan, in ka leƙa za ga yankin da yake da yawan musulmi shine ake wannan kashe-kashe.
Shi ne ake kashe saboda ba sa buƙatar musulmi kenan. Su musulmi za su rinjaye duniya kenan, bai su yi ta yadda za su ta'addanci da su za su yaƙi ne a musulmi su rage musu yawa, haka suke gani a tunaninsu.
Yawa, to saboda haka kenan kaga zaman wa'annan sojojin a cikin ƙasa baya da amfani.
Gaskiya ne.
Suna da jiragen yaƙi, suna da kayan aiki, suna da komi. In dai har gaskiya ne tsakanin su da Allah suna so su taimaka ma Nijar, kamata yi su ba Nijar kayan aiki, ba su zo su zauna mana a ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Kuma za mu komo wajen magana uranium. Wajen magana uranium, shugabanninmu suna fitowa su gaya ma mutane gaskiya, su fito su gaya musu gaskiya tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Nijar ko kaso ɗaya ba a bata game da ƙarfen uranium.
Ko kaso ɗaya ba ba.
Ko kaso ɗaya ba a ba Nijar.
Sosai ma.
Yarjejeniyar da aka yi da tsakanin tun wancan gwamnati na wancan lokaci da Turawan Faransa, Nijar na ɗaya za a tono ƙarfen uranium, za a ɗauki ma'aikata 'yan Nijar, za a biya haraji na gurɓata mana muhalli da suke yi. Saboda yanzu haka duk wanda yake zuwa garin Arlit, in dai ka je ka sha ruwan Arlit, gara ruwan rijiya ya fi shi daɗi.
Gaskiya ne.
Ruwan Arlit in ka sha shi, to ruwan rijiya ya fi shi daɗi.
Gaskiya ne.
Kenan kaga sun gurɓata mana muhalli, sun gurɓata mana gari.
Gaskiya.
To alƙawarin da suka yi, za su ba da diya na gurɓata muhalli da suke yi, za su ɗauki ma'aikata 'yan Nijar, sannan za su kula da lahiyarsu.
Kuma ba su Kuma ba su
Amma uranium, Nijar ba ta da kaso ko ɗaya cikin ƙarfen uranium.
Babu, babu, babu.
To wannan zalunci ne wannan.
Gaskiya ne.
Zalunci ne tsakan hili zunzurutu. Sannan maganar sojoji da suka zo, ni na je garin Arlit, kuma har kusa da sansanin su wancan na sojoji wanda ke can yammacin garin Arlit da nisa. Na gane shi, ban je ba sansanin sojojin, amma har kusa da wannan sansani na je. Kuma wannan sansani nasu ba wani abu ba ne, za ka ga jiragen su nasu na yaƙi, manya-manyan jirage suna sauka suna tashi, baka san menene suke ba, me suke kawowa, me suke ɗauka, ya suke yi, baka sani ba.
Gaskiya.
Kuma akwai kayan yaƙi, akwai komi, amma sai a shigo cikin ƙasa a ce mana an zo an kashe kaza, an kashe kaza, an kashe kaza.
Gaskiya.
Kenan mu wani abin da muke kira ga gwamnati, wannan sojoji na Faransa babu buƙatar su.
Gaskiya ne.
Babu buƙatar su, ba wai saboda Mali ta yi ba ne mu ma muke so a Nijar ne.
Sabida ba sa da wani
Mu ba yau ba dama ba su da amfani.
Ba su da wani amfani a ƙasan, gaskiya ne.
Ba su da amfani a ƙasar mu. Ba yau ba dama Faransa ta ishe mu, saboda Faransa ta hana mu kwata-kwata. Duk shugaban da yake son talaka, za a zo a ya kawo ma talaka wani abu na ci gaba ko Nijar za ta bunƙasa ta ci gaba.
Za su yi duk za su yi su sauke shi ko su yi duk ƙwallon za su yi su ga aimai ku.
Ana haka ne. Saboda Nijar in aka leƙa a zahiri, wallahi Nijar ba matalauciya ba ce. Nijar ƙasa ce mai arziki.
Sosai ma. Sosai sosai.
Ƙasa ce wadda kusan in ce maka in dai za a yi adalci za a samu shugabanni na gari a Nijar. To ba wai dan tana ƙasa ta ba, duk Afirka babu ƙasa kamar Nijar in dai za a yi adalci.
Gaskiya ne wannan.
In dai za a yi adalci tsakanin da Allah, wallahi duk Afirka babu kamar Nijar.
Sosai.
Kuma su Turawa su kansu sun yarda, sun sallama lalle ƙasashen mu na Afirka suna da dukiyar da sauran ƙasashe na duniya ba su da irin.
Ba sosai ma.
Mu Afirka muna da kyan yanayi, in ɓangaren noma ne, in ɓangaren menene, muna da kyan yanayi wanda su ƙasashen Turawa ba su da shi.
Ba su da shi sosai ma.
Sai mu Afirka muke da kwai.
Gaskiya ne.
Sannan in aka fuskanta, akwai Turawa wanda suke son lalle lalle ƙasashen Afirka su ci gaba, kamar su China, kamar su Rasha, kaga kamar su Koriya ta Arewa. Suna so su ga lalle su sun samu kuma su ga ƙasashen Afirka sun ci gaba.
Sosai ƙasa. Sosai, sosai.
Amma sabanin Faransa, sabanin Amurka, wannan su ba haka nan ba ne a wurin su.
Sosai.
To menene yasa babban abu mu shugabanninmu da suka zo suka ta'allaka lalle lalle mu sojojinmu ba za su iya kare ƙasar mu ta Nijar ba, lalle sai sojojin Faransa za su kare?
Gaskiya.
To a nan ni abin da zan ce, a matsayin mu na mu 'yan Nijar musulmai, duk shugaban da ya ta'allaka da Faransa cewar lalle sojojin Nijar ba su iya kare ƙasar Nijar da 'yan Nijar, Allah shi yake karewa. Amma duk wanda ya ta'allaka da cewar lalle sojojin Nijar ba su iya karewa, to imanin shi ba cikakke ba ne.
Sosai ma.
Wallahi imanin shi ba cikakke ba ne.
Gaskiya Wannan haka yake.
Allah shi yake karewa. Kuma a matsayin mu lalle na Nijar ƙasa ce ta musulmi, a cikin kashi 100, kashi 95 da wasu 'yan ɗogo dukansu musulmai ne.
Sosai.
Amma ya za a ce dan wata ƙasa wanda bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, ya ka kwana ya ka tashi, shi ne zai zo ka ce zai tsare maka ƙasa?
Wannan ba gaskiya ba ne wannan.
To saboda haka mu babban abin da muke kira game da shugabanninmu, wannan sojoji na Faransa a cire mana su daga cikin ƙasar mu Nijar, babu buƙatar su, saboda babu wani magana zaman lahiya da suka kawo mana a cikin ƙasar mu.
Tashin hankali ƙwarai.
Banda tashin hankali.
Sosai.
Tun daga lokacin da aka ba su dama suka zo suka kafa sansanin sojojin su a cikin ƙasar mu ta Nijar, kullum tashin hankali ci gaba yake.
Hankali kawai. Gaskiya ne.
Wallahi wallahi, duk inda ɗan Nijar yake, da ni da dukkan sauran 'yan Nijar, muna jin baƙin ciki a zuciyarmu yau a ce an kashe ɗan Nijar guda, dan ni babu yadda muka iya ne, amma muna jin yana mana zahi sosai.
Akwai Zafi sosai, haba.
Kuma duk inda ɗan Nijar yake, Wallahi inda zai faɗi gaskiya, lalle lalle ɗan Nijar ya san sojin Nijar yana da kishin Nijar.
Sosai ma.
Zan ce duk a Afirka babu sojin da yake da kishin ƙasar shi kamar sojin Nijar.
Sosai.
A ba su kayan aiki a gani.
Gaskiya ne.
Wallahi sojin Nijar bai gudu a hilin daga.
Wallahi bai gudu.
In dai da kayan aiki, wallahi sojin Nijar ko a tarihi bai gudu a hilin daga.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma sojojin Nijar an ɗauke su an kai su ƙasashe da yawa na Afirka.
Sosai.
Sun je sun samar da zaman lafiya a cikin sauran ƙasashe.
Kwarai, wannan haka yake. Gaskiya ne.
Lalle lalle da sojawan Nijar suke da kishin Nijar, to me yasa a madadin wa'annan, ni zan ce haramtacce ƙasar Faransa, ni haramtacciya ce a gurina.
A wannan kowa ya san haka yake.
Eh, haramtacciyar ƙasar Faransa a cire mana ita daga ƙasar mu Nijar. Mun mu buƙatar ta saboda zawwasu sun kama da tashin hankali ba ƙarami ba.
Sosai, sosai.
Kullum kashe mana mutane ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma sun ƙi yin maganin wannan abin. Sannan ku shugabannin ku da kuke cewa lalle lalle in Faransa ta bar Nijar ko kuma in Faransa ta bar Mali za a samu rashin zaman lafiya, za a samu 'yan ta'adda, tashin hankali, kashe-kashe zai yi yawa.
Wannan daram za a
To ku ajiye hankalin ku, ku yi magana, ku yi tunani tsakanin ku da Allah. Kafin Faransa ta zo Afirka, ya muke a Nijar?
Gaskiya.
Kafin Faransa ta zo Mali, ya ake a Mali?
Muna zaman mu lafiya, ba wani tashin hankali, ba wani ta'addanci.
To muna zaman mu lafiya, babu wani tashin hankali, babu wani ta'addanci.
Gaskiya ne.
Amma yanzu da Faransa suka zo, tashin hankali da ta'addanci da kashe-kashen mutane ya yi yawa.
Sosai wannan.
Kuma alhalin gasa suna zaune a ƙasar tamu, kuma ga makaman nasu, ga jiragen yaƙin.
To.
Wallahi da kunne na akwai wani soji da naji ya yi magana, ya ce akwai lokacin da wannan yankin na Mali, tsakanin Mali da Nijar, Allah, akwai lokacin da in suka ji ƙaran jirgi ya taso, ɓoyewa suke cikin itatuwa, ɓoyewa suke cikin itatuwa, bisa fitowa kan ma jirgin ya gansu. Saboda akwai lokacin da suka kusa cimma 'yan ta'addan, su waɗanda Mali da suka shigo suka kawo hari a Nijar, da suka kusa cin musu, ya aka yi, aka yi waya suka yi, ya aka yi, sai suka ce kai ga su sojojin Nijar sun cin musu, sun kusa kashe su, ba za su iya tsere musu ba. Jirgin Faransa da ya taso, sojojin Nijar ya kashe, ba 'yan ta'adda bai kashe.
To.
To ya aka haka, kakane ne wannan abin ya faru? Sannan babban abin da zan yi kira, an ce an kawo mana sojojin Chadi, sun zo su kawo zaman lahiya a Nijar, sun zo an ajiye su a yankin Mali. Na ɗaya, gwamnati wani mataki ta ɗauka game da sojojin Chadi da suka zo suka riƙa bin mutane suna musu kwacen waya, kwacen kuɗi, suna bin matan aure da 'yan mata da matan aure suna musu fyaɗe? Wani mataki gwamnati ta ɗauka akan wannan abin?
Gaskiya.
Saboda shi abin ana jin shi a nesa, wata rana fa kai ma cikin gidanka zai taho, har cikin gidanka sai ya zo ya same ka. Su wa'annan wanda aka je sojojin Chad suka musu fyaɗe da matan aure da 'yan mata, suka ƙwace musu dukiyoyinsu, wani mataki aka ɗauka game da sojojin Chad? Mu 'yan Nijar kawai shi kenan kowa ya ɗauka a dan saboda shugabannin ba su da kishin ƙasa, kowane ma ɗan kowace ƙasa ya zo ya taka ɗan Nijar kawai a zo a zamna lahiya.
Gaskiya.
Mu ta ƙasar waje a ci mutuncin mu.
Har gidan mu a biyo mu a ci mana mutunci.
kuma To babban magana kenan.
To gaskiya.
Mu wuta ƙasar waje mu je a ci mana mutunci, walaƙanci kala kala, ɗan Nijar zai yi haƙuri ya daure duk domin ya ga ya ruwa ma kanshi asiri.
Subhanallah.
Kun ba wannan bai isa ba, kuma a ƙara komowa cikin gida, shi ma a zo a ci mutuncin ku a cikin gida. To su wannan sojojin na Chadi da suka zo suka samu matan aure da 'yan mata suka musu fyaɗe, tun daga wancan lokaci da aka yi magana sa har yau wannan magana ta mutu, ba a ƙara yin magana To ina ta kwana wannan magana?
ba ƙara yin magana ba. Gaskiya.
Ya aka yi da wannan sojoji na Chadi? Wani hukunci aka ɗauka a kansu?
Gaskiya ne. To malamin mu na wannan mako kenan, a lokaci ya zo shi na hararar mu kenan, wace shawarwari za ka iya ka ba matasanmu na Nijar, ko kuma in ce matasanmu na Afirka baki ɗaya, wani irin shawarwari za ka ba su dangance da irin wannan?
To babban abin da zan ce, matasan mu inda aka fito aka zo wurin lebura, kowa ya yi ƙoƙari ya san abin da ya kawo shi lebura, kuma sannan ka san abin da kake yi a can gida. Menene ka san abin da kake yi a can gida? Abin da ka samu a nan ka sayi, ka yi san yadda kai ka yi ƙoƙari ka tanadi wani abu da za ka yi kasuwanci a can, ko a tanada maka wani abu, in kadara ce, in menene.
Gaskiya ne.
Menene yasa muke barin ƙasashen mu, muke huta, muke zuwa wasu ƙasashe neman kuɗi da sauransu, ba mu san zama a ƙasar mu?
Gaskiya ne.
Me ya kawo haka? Rashin adalci na shugabanninmu, rashin gwada kasuwanci da talauci da ya ma mutane yawa. Kuma sannan babban abin da za mu leƙa, su wannan ƙasashen ya aka yi suka ci gaba, kuma me yasa muke son zuwa guraren su neman kuɗi?
Su neman kuɗi, gaskiya ne.
Su shugabannin su leƙa wancan ƙasashen da suke muke zuwa neman kuɗi da sauransu, ya kamata a ce su ji tsoron Allah, su ji kishin ɗan Nijar a cikin zukatansu. Adalcin nan da ƙasashen nan suka yi, Muke zuwa muke neman kuɗi a ƙasarsu da sauransu, su ji tsoron Allah su shimfiɗa mana adalci a cikin ƙasar.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah.
Ok, to masha Allah, lokaci ne ke hararar mu kenan, za mu dakata daga shi kuma gashi zan ya ɗauko daɗi kuma in ce fira ta ɗauko daɗi kuma za mu kace kenan, sai mu tarbi wani mako mai zuwa kenan idan za mu samu za ka ba mata dama da za ka sake zuwa kenan, sai ka yi kuma sallamar masu kallon mu da sauraron mu kenan.
To masu sauraro, abin da za mu ce muku, abin da muka yi kuskure, muna neman afuwar jama'a ga baki ɗaya, kuma muna so ku taya ƙasar mu Nijar da addu'a, a taya shugabanninmu da addu'a insha Allah, saboda tsinuwar talakawa tana kama shugabanni.
Gaskiya ne.
To mu taya shugabanninmu da addu'a akan wannan mulki da suke yi. Allah shige mana gaba, Allah ya taimaki ƙasar mu Nijar da 'yan Nijar a duk inda suke a faɗin duniya.
Amin, amin. To muna godiya malamin na yau insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu duka duka za mu kawo ƙarshen shirin wannan ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalamu, mu huta lafiya.